Bana an taka turmi na farko tsakanin Sangon daga ɓangaren Gurmada, shine mai bakin wando, da shi Sulakan ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus. Allah ba mu sa'a.
Ga dambanan tsakanin Sulaka Bahagon ɗan Najeriya, Sulaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Sangon. Sangon. Lura uban nan kai, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi tsakanin Sulaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Sangon. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi. La haula fi sha'atin lahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kena wani Allah na, la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, kowace sangon ɗin nan ne ga sai dan bashi, kowace asalin sangon ɗin nan ne ga sai dan bashi. Wani kena wani Allah na, la haula fi sha'atin lahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dambe tsakanin Sulaka Bahagon ɗan Najeriya da shi da Sangon. Sangon wani kena wani Allah na, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rage sai da shi tsakanin Sangon da shi da Sulaka Bahagon ɗan Najeriya da Sangon.
A ran bana an dawo turmi na biyu tsakanin Sulakan ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus sai shi Sangon daga ɓangaren Gurmada. Allah ba mai rabo.
Ga damban nan, ga damban nan, Sulaka na ɗan Najeriya, Sangon daga ɓangaren Gurmada. Kara ya targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa cikin minti da Allah ya kawo ta. Sulaka ya ce ya kai farmaki, Sulaka ya ce ya la ilaha illallah. Sana aiki rage wahala, kowa iya ya huta. Ban gaskiya hakikar aiki. Sangwa, Sulaka na ɗan Najeriya, zaki bana shema, zaki na su ɗan auta. Ga damban nan, cikin damba ne, kowa ya sanya ya sanya ƙasa. Wallahi ana jefowa banda jefan banza. Musa ɗan sarkin ruwa sa'i daga cikin damban. Sulaka, wallahi shema na kallon ka, Umar yana kallon ka, Sha'ibu Yalo yana kallon ka. Ga damban nan, Sangon daga ɓangaren Guramada, Sulaka na ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus shi ne da hula. Ga damban nan ana cikin dambe, wallahi dambe ya ɗau lauya. Kuma wannan kai ya zago ta amarya da aka yi, jiyan jiyan yawa ne, jiyan jiyan yawa ne da ka hau kari. La ilaha illallah, sun dambe ne. To a tsaya a sha ruwa ba da ƙara mai leda, ƙara leda, a tsaya a sha ruwa, a koma dambe. Dambe ɗaki da duhu, cinikin da jahili baya yi.
A ran bana an dawo turmi na uku kanan Salakan ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus shine mai jabula, sai shi Sangon na Kawoji daga ɓangaren Gurmada shine mai bakin wando. Allah ba mai rabo sa'a.
Daga wannan ko ya kisa ko ba ya kisa ba, damban ku ya isa. Ga damban nan, Sangwa.
Hagu da hagu ne.
Sulaka na ɗan Najeriya, Sangwa. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa cikin minti dai Allah ya kawo ta. Kowa ya sai dambe ya sai faɗuwa. Wallahi sai dai faduwar ba ta zo ba. Ga damban nan, man gyaɗa ba ka bacci, man gyaɗa ba ka bacci na uban Madina baban Yusuf. Man gyaɗa sa'i da gasken damban a biya ka. Ga damban nan, Sangwa, Sulaka na ɗan Najeriya. Wannan damban na kai ta san kar inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Kowa ya buge kowa, amma ba a nan ba, kowa ya buge kowa. La ilaha illallah. Musa ɗan sarkin ruwa sa'i da gasken damban. Ga kai, ga Ado babba, ga Abdullahi guda kini mai guda ɗan Juma. Ya ne turmin ƙarshe ake, turmin ƙarshe ake. Silaka kuna cikin turmin ƙarshe, Sangon kuna cikin turmin ƙarshe. Kai ɗan Ado, kwata wani ɗan Ado, albarkacin Umar na Kaduna, albarkacin Birnin Ga damben nan.
Kama da lagadan ban nan dai Sulaka na ɗan Najeriya Sangon. Kai, lalle yau da gida kallo ya barka. Dan bane na gursan da gursan zamani da kai la ilaha illallah. Kai Sangon, kai Sulaka na ɗan Najeriya. La ahela ai, ahela ai. Sangon Sulaka na ɗan Najeriya. La ilaha illallah. Kai, damban nan ya kai dambe. Alƙur'an damban nan ya kai dambe. Eh, amma wannan turmin ƙarfe ne ko? Ta. Eh, fuskance su. Ta an raba ku, an raba ku, an raba ku, an raba ku. A ɗaya.
Garan bana an taka.
Ina da bayani.
Turmi na farko tsakanin
Tsakanin dogon koko Messi
kanan dogon koko Messi daga ɓangaren Gurmada, dan shi mai ƙaramin Shamsu ɗan Zaki daga ɓangaren Jamus. Allah ba mai rabo sa.
Mai ƙarfin Sulaka ne ko mai ƙarfin Shamsu ɗan Zaki ne? Ko mai ƙarfin ɗan zakalkala ne? Ko mai ƙarfin yanzu ko? Ta. Dambe tsakanin dogon koko Messi da shi da mai ƙarfin Emi. Dambe mai ƙarfi da mai ƙarfi. Da shagon Shamsu ɗan Zaki da shi da dogon koko Messi. Da shi da dogon koko Messi. Da shi da dogon koko Messi. Da mai ƙarfin Emi. Da mai ƙarfin Emi da dogon koko Messi. La ilaha illallah, yau na gida kallo ya barka. Ga dan mazan tsakanin mai ƙarfi da mai ƙarfi. Mai ƙarfi na Shamsu ɗan Zaki da dogon koko Meko. La ilaha illallah, ai kowa ya sai rariya ya san za ta zuba ruwa. Ka tsaya kawai a yi. Eh, kowa ya ce zai haɗi ga tari ya mutu baya. Tsaya kawai a mutu. Yawwa, mai laban ganin baɗi ya gane. Ta ga dan nan ne mai ƙarfi da ɗan zaki. Dogon koko Maiko, la ilaha illallah. Koko Messi ko dogon koko. La ilaha illallah. Tsaya na huta, tsaya na huta, tsaya, tsaya. To abin za mutu cikin dan bane.
Garan bana an ɗauki bari tsakanin dogon koko Messi daga ɓangaren Gurmada, shi mai dogon wando, sai shi mai ƙarfin Shamsu ɗan Zaki
Wallahi daga kayan sanya mai Mai ƙarfi na Emi
daga ɓangaren Jamus, shi ne mai baƙin wando. Allah ba mai rabo sa'a.
Har ka burge 'yan kallo da wannan dabba. Alƙur'an ka tsaya kawai kai kuri a mutu gaba ɗaya.
Iya ta ya dama bari ya kama damban nan da a nuna shi a duniya kowa ya gani. Yawwa, to ga dambana, ga dambana, ga dambana, ga dambana, kai mai ƙarfi, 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 kai mai ƙarfi na Hamsu, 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 ita ma kai ƙasa mai ƙarfi na Hamsu, dogon koko Messi.
Dogon koko Messi ya nasara kan da ƙarfin Shamsu ɗan Zaki.